Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 36 na marubuciya Safiya, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Abdulahad, kana cikin nutsuwarka kuwa? ‘'Yan uwanka ne fa dukkaninsu. Lafiya lau nake Hajja. Ga wacce ta ɓata min rai nan kawai don iskanci ta gayyato min sakarancin su zo suka wani zo a halin ban shirya bayyana shigowa ta garin ba, ta bi duk ta ɓata min plan ɗina. To wallahi ita ma nata ya gama ɓaci, kuma in dai na sake ganin ki ko jin labarin an gan ku tare, sai na sumar da ke. A'a, ba za a yi haka ba, ka bi komai a sannu. Tunda ta nuna Imam ɗin take so, sai a bata shi, ba na son tashin hankali. Ni ma da nake son ta da Salim, gani ne mamansa da kanta ta yi mini zancen. Ai Hajja, na gama zancen, babu mijinta cikin su. Dakta Na'im za ta aura da yarda Allah. Dalili na kenan na gina mata clinic don ta taya shi riƙewa. Ikon Allah, shi ɗin ɗan ina ne? Kano, tare muka yi karatu, yana da kirki sosai. Mami ta san shi amma bata san labarin zai zama sirikinta ba. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin, na amsa ina kallon AA da ke ta huci. Wallahi ba na son shi, ni ya Imam nake so, dan na yi mishi alkawarin aure. Kamar walƙiya AA ya dira gaban mu. Nisha ta cikukume ni tana ihu. Ni kuwa duk na ruɗe. Hajja ce ta janye shi ta rufe shi da faɗa. Kallon da nake yi masa ya sa ya fice yana ruwan masifa. Sai ɗurawa Imam zagi yake yi, abin da ban taɓa ji yana yin shi ba kenan. Hajjaji ce ta dawo gefe na ta dafa ni ta ce, ki yi haƙuri Fadimatu, daga zuwanki an tarbe ki da tashin hankali. Haka mijinki yake, ba shi da haƙuri a kan lamarin 'yan uwansa. Halin shi ɗaya da kawunsa Alkasim, amma suna da daɗin zama in kana ba su girma, domin ma'abota son mulki ne. Na haka ki yi haƙuri da shi. Dama zaman aure ɗan haƙuri ne. Ba komai Hajiya, insha Allahu zan ci gaba da jajircewa. Allah ya miki albarka. Ta janyo Nisha wacce har lokacin ke laɓe a bayana. Tashi mu je ki yi sallah ki roki Allah sauƙi. Dan kuka ba naki ba ne tunda kin ɗauko wa kanki jan aiki. Da idanuwa na raka su har suka fice sallah, na koma na tada kabbarar sallar isha'i. Bayan na idar sai ga Nisha ta shigo, fuskarta duk ta kumbura saboda kukan da ta ci. Bedsheet ta gyara ta kunna turaren wuta, ɗakin ya koma ɗaukan ƙamshi. Ta iso inda nake zaune saman kafet ta zauna ta sunkuyar da kai. Anti Batul, ki yi haƙuri, hankalina ne ya tashi ɗazun, amma yanzu alhamdulillah, idan Hajja ta sanar da ni wasu ababe masu muhimmanci wanda ya sa dole na rabu da yaya Imam ko don samun farin cikin mami. Na yarda yaya AA ya fi ni gaskiya. A da ina ɗauka mijin Anti Bilki ne mai matsala, ashe ya samo asali ne daga tushe. A yanzu shi kanshi yaya Imam ban yarda da shi ba, ina zargin ya shigo rayuwata ne don cimma burinsu a kan mami, tunda ta wurin Anti Bilki bai samu ba, domin mami ta ki mallaka mata kamfani sabida ƙarancin karatunta, ni kuma asibiti za ta bar ni. Wai shin Nisha, daga ina matsalar ta faro ne? Ni sam ban fahimci inda lamarin ya dosa ba. Idan ba za ki damu ba, ina son sanin ya abin yake. Gyara zama ta yi, da farko dai Hajja da kike gani ba ita ce mahaifiyar su mami ba. Matar babansu ce wacce Allah bai bawa rabon haihuwa ba, domin ko ɓari bata taɓa yi ba har tsufa ya riske ta. Idanuwa waje nake duban Nisha, ta sosa hancinta tare da miƙewa kafin ta ci gaba. Taso mu je falo, mijinki yana son ganin matarsa. Kin ga jiya bana son shakiyanci, ta ya zaki samu bani labari sai kuma ki tsinke ki shigo da wani zancen? Allah yana jiran ki, kalli ki ga sakonsa. Ki turo min ita ta ci abinci, ina falo. Miƙewa na yi na shiga ban ɗaki, wanka ne, ko da na fito ban gani shi ba. Zama ne gaban miro na soma shafa mai a nitse. Na gama na sanya ina waya kenan ya turo ƙofar. Juya baya ne da sauri ina zura doguwar rigar a jikina. Na lura yin wasa da cin abinci wani yanki ne na ado da ya zame miki. Alhalin kin san ba ke kaɗai ba ce, ni da kai ne kenan ko? Murmushi ya saka mini mai sauti, kusan hakan ne don boy na shine muradina. Ina so ki haifo min ɗa mai yawan lafiya. Ware ido ne ina jijjiga kai yana shafa gemunsa. Harara na cilla masa Na zo zan wuce shi ta gefensa ya matse ni a jikin ƙofa yana cewa, "I love you, sweetie." Ni kuma na tsane ka, ka cika ni tunda kai kunya ta yi maka ƙaranci. Ka wani matse ni a bango salon Hajja ta zo ta ganna haka ka bani kunya. Ai kuwa sai da ya nuna mini ƙarshen rashin kunya tukunna ya ƙyale ni. Sannan ya ce min duk ranar da kyau kuma kira na mara kunya, wallahi ba zan yi kafara ba. Ko a gaban waye sai na nuna miki ƙarshen rashin kunya. Shiru na yi don bakina ya mutu. Haka ya janyo ni muka fito. Asalin kunya Hajja ce ta kama ni ganin ya doshi inda take ba tare da ya saka mana hannu ba. Ki nutsu, a al'adar su mami wannan shine alamar bawa mace kulawa. Saman ledar cin abincin muka zauna, duk abin da aka tanada sam ban ji zan iya ci ba domin a ƙoshe nake. Kowa ya mai da hankali yana ci, ni kuwa ina ta latsa waya. Sweetie, ki ci wani abu mana. Na ƙoshi, tambayi Hajja, na ci abinci sosai ɗazun. Amma ki ƙara mana Fadimatu, yunwar dare ba ta da kyau. To, na zuba tuwon alkama kaɗan da miyar yauƙi don ba na son na yi musu musu. Bayan gama dinner muka zauna a falo suna ta hira cikin yaren Kanuri. Wani zubin su koma na Shuwa, ina jin su kaɗan kaɗan. Don zama da mami ta koya min manyan kalmomi. Domin ina ji tana yi sosai kuma wani ina ganewa. Hira Anti Bilki suke yi inda AA ke nuna laifin Hajja ce da bata tafi ta ɗauko ta ba, ita kuma ta nuna masa aure rai ne da shi. Allah yana fushi da mai datse shi. Nisha kuwa labarin halin ƙuncin da take ciki take basu, inda a ƙarshe AA ya rufe ta da faɗa ya koma Hausa. Shi ne ake nuna miki ga annabi amma kina rintsa ido saboda sokanci. I'm sorry yaya, na gane abin da kake nusar da ni. Dan Allah kada ka sanarwa mami. Tsaki ya ja ya miƙe, Hajiya sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya saraki. Murmushi yana kallo na, na haɗe rai. Nisha, haɗo min tea ki kawo mini. A'a, ga matarka nan ita za ta kawo maka. Ficewa yi ba tare da ya sake yin magana ba. Nisha ce ta haɗa ta bani domin na kai. Kallon Hajiya na yi na ga hankalinta baya kanmu. Na ƙasa da murya, "Please Nisha, ɗan raka ni, kin san ban san hanya ba." Ok, mu je na kai ki ƙofar shiga. Haske ya wadaci ko'ina kamar rana, haka kamfan ɗin yake. Fitilu ne a jere ko'ina masu kyau. Amma Nisha, ba Hajja kaɗai ke zaune a gidan nan ba ko? Ita kaɗai ce, sai ni ina samun hutu ko na zo na yi mata wani weekend, amma in dai ina hutu to a nan nake zaune. Shi ne aka cika gidan da gine-gine? Fat ɗin su mami ne, kowa ya zo nan yake sauka da tawagarsa. Hakan ya yi ma'ana sosai. Tsarin Uncle Kasim ne. Dan kin san shi Bature ne, yana Ingila shi da iyalansa. Masha Allah, yauwa mun iso, amshi kayanki sai in ce good night. Mu shiga mana, ni bana son wulaƙanci. Dafa ƙirji ta yi ta ce, ki ce ya kuma sauke min masifar kenan, dama yau da ita ya iso. Ina kallon ta ta tafi daidai ta shige falon sannan na tura ƙofar, babu kowa ciki. Na ajiye saman tebul na nufi bedroom. Saukar ruwa na jiyo a banɗaki, na gane wanka yake yi sai na fitowa ta. Ina gode wa Allah da hakan ya kasance. Nisha na shirin kulle ƙofar falon na shigo, ja baya tai tana kallo na. Ban kula ta ba ne hanzarin shigewa ɗaki. Har na kwanta sai ga ta ta shigo cikin shirin bacci. Anti, ga yayana yana son magana da ke. Amsar wayan na yi, wato dan kin raina ni shine kika kasa jira na in fito ko? Ni kan ba haka ba ne, to ina jiran ki ki zo. Na fa kwanta, to ni gani nan ina zuwa in tashe ki. Please yayye ka bari bana. Kashewar yayi da sauri na sauka na kulle ƙofar na zare ki. Me haka anti, kamar wata sabuwar amarya? Banza ne da ita, Allah hakan bai dace ba, ki buɗe mun ƙofa ni in fito. A nan za ki kwana. Ta soma magiya, na ja bargo na rufe kaina, gajiya ce ta kwanta gefe na. Ci gaba ina sauraron ki. Me? Labari mana. Da Allah ki bari sai gobe da sawa. Sai da safe sai in baki. In bar shi ma mun koma zan tambayi mami na. Shikenan hakan ma yayi, sai da safe. Cikin tsakiyar dare na farka da ciwon mara mai tsanani, sauka ne na ture wuri guda ina jan addu'o'in samun sauƙi. Na ɗau lokacin kafin ya lafa min, barci ya ɗauke ni a nan wurin. Kiran sallah a salatu ya farkar da ni, babu ciwon maran sai ciwon kai. Ina zaune jingine da jikin gado har lokacin sallah asuba yayi, na lallaɓo na yi alwala. A zaune na gabatar da sallar saboda jirin da ke damuna. Ina idarwa na haye gado. Motsin rawar sanyin da ke jikina Ne ya sa Nisha ta tashi. Anti, me ke damunki? Zazzaɓi ne yake damuna. Sannu, bari in dubo maganin da ba zai miki illa ba. Kafin ta dawo bacci ya soma ɗauka na, da ƙyar na samu na sha maganin, na koma na kwanta ina ba ta umarnin ta ƙara min bargo a jikina. Kai, wannan baby ya cika sanya ki barci da kuma zazzaɓi. In ka fito sai na rankwashi kanka. Hannu na fito da shi na yi mata dakuwa, ta fice cike da dariya. Gashi na na ji ana tabawa a hankali. Farkawa ne amma ban buɗe ido ba, hanci na aka matse, na tashi a hanzarce. Abin mamaki, dariyar Nisha na jiyo. Na ɗauka AA ne ya zo jan magana. Ba ki da kunya ko? Na fahimci Husna ta fi ki nutsuwa. Wayyo anti, dan miji ya zo wurin matarsa sai ya zamo rashin nutsuwa. Juya kai ne ta hayo gadon. Sorry. Gani ne lokacin lunch ya yi baki tashi ba, kuma ko breakfast baki ba. Kin bar mana baby yana jin yunwa. Shine na ga ya kamata ki tashi hakan nan. Saukowa ne ina mamakin yadda take yawan ambatar ina da ciki. Na so mu cire kayan zan shiga wanka, da sauri Nisha ta shige banɗakin, ina tsaye ta fito. Bismillah, ruwan wankan ya kammalu. Ban san sanda na kwashe da dariya ba jin wata irin murya da ta yi sak ta AA. Yau na fanshe shi, oya shiga ki fito in taya ki shiryawa. Hakan ma na gode. Ina kallon ta na taɓe baki na faɗa ban ɗaki da sauri domin surutun Nisha ya wuce tunanina. Ko da na fito tana zaune zaman jira na. Ta fa dage sai ta taya ni shafa mai da ma kuma shiryawan. Ni kuwa na ƙi koma ce ta zauna fuska a haɗe, na kammala shiryawa na fice ba tare da na kula ta ba. Fuskar shanu ta min. Hajja na samu a falo tana duba ƙaramin littafi na addu'o'i. Gefen ƙafarta na zauna. Barka da hutawa, Hajiya. Yauwa Fadimatu, ya jikin? Da fatan zazzaɓin ya sauka. Alhamdulillah, masha Allah, maza ki ci abinci, mijinki na ta sintirin zuwa amma kina bacci, ni na hana shi ya tashe ki. Ban amsa ba sai wasa da nake yi da yatsuna. Ko Aishatu ta zo ta haɗa miki ne? A'a, zan haɗa da kaina zuwa anjima. Bata ce komai ba na ga ta tashi zuwa dining, na mai da kaina na kwantar gefen kujerar. Ya kamata in kira su Momi. Na miƙe kenan Hajja ta iso da tire. Ko ma ki kammala, bana son wannan ɗabi'ar irin ta mata Alƙasim. Mutum ya ta wasa da ciki da sunan wai boko. Zama ne ina murmushi cikin kayan haɗin tea na ɗan haɗa kaɗan. Hajja, zan ci sai an jima, yanzu na sha tea, in dai na ce zan ci amai nake ji. Ayya, sannan Allah ya raba lafiya. Tsam na yi ina nazarin zantukansu. Na liƙa min ciki, sai kuma na soma tuno yaushe rabona da yin period. Tashi ki je, kada ya ta jiranki. Ina ganin fita yake son yi, ko za ku je wani wajen ne? Jin haka na koma ɗaki na sanyo babban mayafi, ko da na fito ba ta falon, sai Nisha na samu tana waya. To mu je ki raka ni gurin AA. Fita zan yi, anti. Dariya ne kaɗan, na san ba inda za ta je, ta faɗa ne kawai dan ba za ta ce min ba za ta iya zuwa ba. Ƙarya dai ko da wasa haramun ce. Rungume ni ta baya. Anti, ba ƙarya ne ba, tare za mu fita da ku zuwa gidan Mama Indo. Wace ce haka? Ƙanwa Abba ce, ba ta da yara ko ɗaya saboda wabi take yi. Da ta haife suke rasuwa. Yanzu haka ba ta da cikakkiyar lafiya. Ya AA na shirin fita da ita a Indiya don bincika abin da ke damunta. Tunda nan an rasa gano larura. Ayya, Allah ya bata lafiya. Amin. Amma ba ta da miji ne? Sun rabu tun da jimawa. Ayya. Ƙwanƙwasawa ɗaya ne ya buɗe, gefensa na raɓa na shiga ina bin falon da kallo. Janyo hannuna ya muka zauna saman kujera. Me ke damunki, jikinki da zafi? Babu komai. Shine Nisha ta sanar min zazzaɓi na damunki? Ai ya sauka, maybe canjin yanayi ne. Ki yarda kawai kina da ciki. Amma kin wani ki yarda. Kin san fa ni likita ne. Ni kam ka shirya mu tafi inda za mu cikin lokaci. Ba kya son a yi zancen ko? Ni san ba ni da komai shine yasa. Shikenan, to ki ƙarasa min lissafin can kafin in shirya. Muna shiga bedroom ɗin ya nuna min laptop da paper, sannan ya shige wanka. Kafin ya fito na kammala har na fitar masa da kayan da zai sanya. Godiya nake matar kirki, ya ambata yana rungume ni. Ka shirya, ga Nisa can tana jiran mu, kar mu ɓata lokaci. To, ya ce min ya ci gaba da shiryawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.